Wanda nake so in yi da zama ita ce marfi na wannan tafsiri, take da dangantaka da halin da muke ciki a yau, ba mu kaɗai ba, duk duniya ake ciki. Wannan annoba ta corona, muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana ita. Wannan annoba, kamar yadda aka sani, ta zo da abubuwa wanda da can ba a taɓa yin irinsu ba. Ba a taɓa yin irinsu ba. Wannan shi ake kira nazila. A fiqhun musulunci ana kiranta nazila, wato wani abu sabo wanda da ba a san irinsa ba ya zo wa musulmi. To abinda ya sa muka ce abinda ba wai ita annoba ba ce nazila, annoba daman can akwai ta, abinda ta zo da shi muke magana. Annoba can daman an taɓa yi, amma yi waɗanda suka fi wani haɗari, kamar yadda a cikin wasu jawabanmu muka yi ishara akan haka. To amma wannan ta zo da wasu abubuwa wanda da can ba a taɓa samun irinsu ba, musamman abin da ya shafi rufe guraren ibada. Rufe guraren ibada a can da can an samu annoba, amma ba a yi doka ko shugaba ya ce ya rufe gun ibada ba ka a shiga, sai dai kawai tsananin annobar ta sa kowa ya ta kansa, ba ma wanda yake tunanin ya je masallaci ya sallah. Wannan shine abin da tarihi ya nuna mana, tabqal masajidu mu'attala ko mughlaqa bila musallin. Ba wai doka ce ta hana sallar ba, ba a ce wani ya zo zai sallah ko su zo sun sallah aka ce kasu ba, an hana. Amma saboda bala'i yayi bala'i, babu ma kowa yana ta kansa. Mutane daga wannan ya rasu an tafi kai shi, wani ma yana ana dawowa, wani za a tafi a kai. Saboda haka cikin wannan zirga-zirga tashin hankali ya hana mutane su tuna ma a je a yi jam'i ko wani abu. To wannan shine abin da da ya faru. Amma abin da yanzu ya faru a duniya, ba wai ƙasar mu kaɗai ba, ina magana duk duniya, dakatar da salloli a guraren ibada, ɗan adam kowa ya zauna a gida, wani abu ne wanda yake sabo. To dukkan wata nazila, duk wani sabon abu in ya zo wanda yake buƙatar malamai waɗanda suke masu ilimi, wanda za su yi nazari a kansa su ambaci hukuncin Allah a kansa, to zai buƙaci abubuwa guda uku. Duka wata nazila in ta zo akwai abu guda uku da ake buƙata. Abu na farko, at-tasawwur, tasawwurun nazila din, a fahimci mecece, menene wannan abu, wani abu da ya faru ya yake, daga ina ya samo asali, menene ya sabbaba shi, waɗanne irin nata'ij yake da su, waɗanne irin abubuwa yake da su masu haɗari ko masu abin nan. Yadda yana buƙatar dai a san tasawurinsa gaba ɗaya, a san shi menene wannan abu. To kaga wajen tasawur ɗin abin ana buƙatar a nemi masana abin. Kaga in wata nazila ce da ta shafi tattalin arziki, kamar yadda muke gani ayyuka na tattalin arziki da yawa, wasu abubuwa sababbi na ciniki suna zuwa wanda da can al'ummar musulmi ba su san su ba, wanda ya buƙaci dole a nemi hukuncinsu a shari'ar musulunci, don shari'ar musulunci ta dace da kowane zamani. To kaga akan kirawo ƙwararru akan harkar tattalin arziki, in harkar banki ne ƙwararru akan harkar banki. Haka nan a harkar likitanci, abubuwa da yawa waɗanda aka samu sababbi wanda da babu su, in suka faru suka zo ana buƙatar malamai su yi bayani a kansa. Akan nemo waɗanda suke ƙwararru akan wannan, a nemi cewa to ku yi mana bayanin abin nan ya yake, ta yaya yake, ya surarsa take, shine tasawur, ya surarsa take, ku gaya mana haƙiƙanin yadda yake. To in suka yi bayani, to su sun gama aikinsu, sun gama aikinsu. To shi kuma malami wanda yake faƙihi, ya san ilimin addini, ya san usul na shari'a, ya san furu na shari'a, zai yi bincike akan hukunci. To anan shi kuma akwai matakai guda biyu bayan nasu, sai matakai guda biyu waɗanda su ne kuma malamai nan za su taka rawa, nan ne aikinsu, shine takyif. Na farko, takyiful mas'ala. Shin wannan abin da ya faru an taɓa samun wani abu a baya can da ya yi kama da shi? Akwai wani nassi da zai shiga ƙarƙashinsa alƙur'ani ko a hadisi ko a cikin maganganun malamai ko fatawoyinsu ko maganganun sahabbai, shin ko kuma wani al'asul min usul shari'a, ƙa'ida min alqawaid alfiqhiyya, ko abin nan asl min al-usul shar'iyya. To shi aikin malami shine ya bincika cikin abin da ya sani na nususul kitabi was sunna da aqwalul ulama da fatawul ulama, ya duba ya ga cewa wannan mas'ala ina za ta shiga. Wannan shine takyif.
Aikin malami ne zai yi, ba aikin likitan ba ne, ba kuma aikin masanin abin nan, masanin tattalin arziki ko wani abu ba ne. Wani aikin malami ne, shi zai yi wannan binciken. Suna cewa shi at-takyif ɗin nan, akan samu akwai at-takyiful basit, akwai at-takyiful murakkab. At-takyiful basit wanda yana bincikawa sai ga wani abu gashi guda ɗaya shi yayi kama da wannan abu, shikenan kaga ba wahala, ce to ai wannan abu yana da wani abu da ya kama da shi a da can, shikenan ga hukuncinsa, shikenan an wuce. Ko ga wani nassi da zai shiga ƙarƙashin sa karara, shikenan an wuce. Wannan shi at-takyiful basit, baya buƙatar wahala wajen tsayawa da nazari da zurfin tunani da sauransu. Kamar a zo a tambayi faƙihi game da abincin bofi da ake yi na gidaje, na restaurants, bofe ko? To kaga a da can babu wannan bofe. Shi bofe kaga kowa da kowa da kuɗi ɗaya zai biya, da wanda zai ci kaɗan da wanda zai ci da yawa, duk kuɗi ɗaya za su biya. To shin ya halatta mutum ya zo ya buɗe, wani ya zo ɗan ƙaramin ciki gare shi, wani kuma ya zo wawaka, amma an ce shi da wanda da wanda kuɗi za su biya, shin ya halatta? To kaga wani nazila ce sabuwa, duk da ba wani hukunci a abin. To in ya koma yana bincike sai ga a da can ai akwai alhammamat, akwai hammam da ake guraren wanka da aka sani tun zamanin daular Abbasiyya da sauransu. Wannan guraren wanka a wancan lokaci ba kan famfo ake jawowa ko wani abu ba, ruwa ake tanada aji. Wani zai shiga ya biya kuɗin ya yi wanka ya ɓanna ruwa da yawa, wani ya yi kaɗan, amma duk kuɗi suke biya. Kuma duk malamai sun ittifaki akan halaccin wannan, duk da bambancin da ake samu na zubar da ruwan. To saboda haka dan an samu bambanci na ci, kai ka gada ma ka ci kaɗan, in kana so ka ci da yawa, amma dai ka fita da shi, ba haka ake cewa ba. So kaga wannan takyif ne wanda yake basit. Amma akwai takyif al-murakkab wanda in ya bincika sai ya ga sama da asali guda ɗaya, ma'ana sama da ka'ida guda ɗaya tana fusgar wannan hukunci. Ya ga al'asul a nan ga wani ka'ida tana fusgarsa, ga wata ka'ida can ma ita kuma ta fusge shi ta nan, wannan ta fusge shi ta nan. To saboda haka sai ya rasa da wace ka'ida zai ilhaƙinsa. To a nan ne ake samun saɓani na malamai, wasu ilhaƙinsa da wannan ka'ida, wasu a'a zai shiga cikin ƙarƙashin wannan ka'ida ne. Wani kuma gaba ɗaya ba zai shiga kowace ka'ida ba, sai ya zanto asul ne mustaqil mai cin gashin kansa. To kaga ashe duk sanda aka samu nazila, to dole ne wajen nazari a kanta a bi waɗannan matakai. Mataki na farko shine matakin waɗanda suke masana da za su yi bayanin nazila ɗin. In suka yi wannan sun gama. Saboda haka kaga a nan kuskuren masu cewa me ya shigar da malamai batun corona, a nan kuskuren su yake. Su a tunaninsu in an wanda yake da tasawurul mas'ala kuma shi da zai faɗi hukuncin da za a yi. A'a, shi aikin sa yayi bayanin ya take, amma at-takyiful fiqhi da kuma abin da za mu faɗa na ukun shine tanzil, at-tanzil, wannan da aikin malamai ne. Malami sannan kuma bayan ya gama dukkan bincikensa ya samar da hukunci, to sai kuma magana tatbiqinsa shine tanzilinsa alal waqi. To hukuncin nan da na samu daga abubuwan da na tattara zai dace da yadda al'umma ta ko yadda yanzu ake ciki, ko ba zai dace ba. Ta kaga a nan kuma zai zo ya dubi masalih da mafasid. Duk wani abin da zai zo da shi in zai sabbaba wato barnar da tafi wanda ake ƙoƙarin kawarwa, to kaga ba zai dabbaka shi ba a nan. Duk da gashi hukuncin da ya same shi, amma kuma akwai wata mafsada a'zam da mafsada da yake ƙoƙarin kawarwa, ko kuma ya zanto akwai wasu masalih da suke sama da wanda yake ƙoƙarin tabbatarwa. Maslahar da yake akwai wasu masalih kuma manya da zai iya turewa, don ana buƙatar tahsil a'zamul maslahatai. To kaga wannan shi ma wani aiki ne na malami, ba wani wanda zai wannan aiki. Saboda haka a nan jan hankalin da nake so in yi ga kaina da malamai da 'yan uwana ɗalibai akan wannan matsalar. Bayan bayyanar wannan corona da abubuwan da ta zo da su, an yi ta ƙoƙari a fita da wasu fatoyi da sauransu. Wannan fatoyi aka yi saɓani wajen fitar da su. Duk sanda wani abu ya sauka bayan waɗancan mara tartib da ake bi, tartib ɗin dole a tafi a kansu, tasawur, takyif, sannan tanzil. To bayan su kansu malamai ko a da can Suna da manahij na istidlal daban-daban, ba manhajinsu guda ba ne. Akwai wanda yake da almanhajul istidlali, shi kawai zai binciki dalilai ne, ba ruwansa da cewa wannan mazhaba ce, wannan ba mazhaba ba ce, shi zai binciki dalili ne, a kansa zai yi gini. Akwai kuma wanda zai ɗauki manhajul mazhabi, shi abin da ya daidai da mazhabarsa shi zai kawo, don abin da ya fita daga mazhabarsa to zai ƙoƙarin ya ga ya kawar da shi. Akwai kuma almanhajul mazahibi, wanda shi kuma mazhabobin duka zai duba, amma dai ba zai fita daga cikinsu ba. Akwai wanda shi kuma kawai abin da zai ce shi zai duba al-maqasid, shi kawai maqasid yake dubawa, duk da cewa su ma waɗancan suna duba maqasid din, ba wai ba sa duba maqasid ba. To yadda ake samun manahijul ulama su bambanta wajen yadda za su yi mu'amala da ita nazila din, dole ne a samu bambanci wajen hukunci. Shi yasa zaka ɗauka da dama daga cikin mas'aloli waɗanda suka zo sababbi, idan kana karanta maganganun malamai za ka ga an ɗan rabu, wasu ce kaza, wasu ce a'a, su suna ganin yadda ya kamata a yi takyifin matsalar nan kaza ne, kamata ya ta shiga ƙarƙashin babi kaza, don haka ta ɗau hukunci kaza. Wasu ce a'a, mu mun fuga ta kamata ta shiga ƙarƙashin babi kaza don ta ɗau hukunci kaza. Saboda haka wannan saɓanin dole ne a same shi. Idan aka samu saɓani a irin wannan, bai dace a samu kowane ɓangare ya riƙe abin da zafi ko na zafafan kalmomi ba a juna. A ce wanda ya ce shi a rufe masallatai ya zafafa akan wanda yake ganin cewa a'a, a bar masallatai ko a bar wuraren ibada, illa iyaka a ɗauki wasu matakai na yadda za a kare kai. Kada wannan shi ya ɗau zafi akan wannan, shi ma wannan da ya ce a buɗe kada ya ɗau zafi akan wanda ya ce a rufe. Kowanne ya yarda da cewa ɗan uwansa yana ƙoƙarin ya kawo wani abin da yake ganin ya fi daidai da hukuncin shari'a kan matsalar ne. Kada a tuhumi addinin juna. To amma abin da ya zo yana ta faruwa abu ne saɓanin abin da ya kamata a ce a ilimance an dube shi. Sai ya zanto waɗanda suka ɗauki cewa a rufe masallaci suna ganin waɗannan da suka ce a buɗe masallaci, illa iyaka kawai a ɗauki matakai na kariya da ake so a ɗauka, sai suke ganin kamar suna wasa da rayukan mutane, suna jefa al'umma cikin haɗari, ba su da abin nan hangen nesa, ba sa zurfin tunani, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. Ya zanto an buɗe ƙofa har ya zanto ammatun nas su ma sun shiga. Sai ka ga yaro bai kai ya kawo ba yana surfar malami saboda ya ɗauki ra'ayin da yake saɓanin nasa. Sai ka ga jahili ya zo ba komai yana sukan malami akan ra'ayin abin nan ɗinsa. Haka nan su ma waɗanda suka ce a buɗe masallaci, su ma ba daidai ba ne su tuhumi waɗanda suka ce a rufe masallaci, waɗanda su tunaninsu ya ba su cewa a rufe masallaci. Kada su ɗauka waɗannan wasu mutane ne da aka saye su, ko 'yan kwangila ne, ko suna son su rushe addini, ko daman addinin bai dame su ba, ko suna so a hana sallah, ko sun haɗa kai ana so a ƙaƙaba wa mutane ra'ayin Yahudu da Nasara da sauransu. A shiga sukan addinin mutum har ila hadal had, har ta kai ana tuhumar aƙidarsa, ana tuhumar wala'insa ga addininsa. Tare da cewa mas'alan nan a duk duniya duk babu wata ƙasa da za ka samu akwai malamai face sun yi saɓani a kai. Hatta a ƙasar Saudiya, wanda su ne suke da wata sulɗa wadda in aka ce ga wani abu da hukuma ta tafi akansa ba a yadda wani ya yi magana. In kai magana kuma a yadda yanzu abubuwa suke tafiya, mutum zai tafi kurkuku. To hatta a nan an samu waɗanda suka saba. Yanzu lokacin da aka ci za a rufe ko aka fara rufe haramain, Sheikh Abdullah Sa'ad shi ya fara fitowa ya ce ba haka ya kamata ba, shi bai goyi baya ba. Ya kawo duk hujjojinsa da yake ganin zai kawo. 'Yan sanda suka kirawo shi daga baya kuma dai aka sake shi. To kuma na san a cikin Saudiyan dole ne banda Abdullah Sa'ad za a samu wasu, ila iyaka kawai zarf yanayin da ake ciki ba lalle su iya bayyana ba. To sauran ƙasashe kuma da ba wannan, haddith wala haraj, ga sunan an samu da yawa waɗanda suka saba, duk da cewa qararat wato dokoki na ƙasashen sun tafi akan rufewar, to amma an samu kuma waɗanda sun saba. Za mu ga cewa waɗanda suka tafi akan a rufe, za mu ga akwai hay'atu kibarul ulama ta Azhar, hay'atu kibarul ulama ta Saudiya, majma'ul al-fiqh al-islami ad-dawli, al-majlis al-a'la, al-majlis al-islami al-a'la na Morocco, Da yawa daga cikin malamai waɗanda suka tafi akan a ce suna ganin cewa wannan abu ya kai yadda za a dakatar da ibada saboda da afuwan za a dakatar da jam'i a masallaci ko juma'a saboda a samu sauƙin ɗaukan ko yaɗuwar wannan abu. Sauraka waɗannan kuma malamai duka ba zai yi ka tuhume su da cewa ba sa son addini ba, ko suna yi wa addini zagon ƙasa, ko suna son su lalata addini. Haka nan ta ɓangare guda an samu wasu kuma malaman ne su ma wanda su ma suke ganin cewa abun bai kai har a rufe masallaci ba. Yanzu kaga akwai Darul Ifta Libya. Darul Ifta Libya malamai ne masu fatawa na Libya, su suna ganin bai kamata a kai ga rufe masallaci. Haka nan Rabitatul Ulama al-Muslimin su ma fatawa su kenan cewa ka a rufe masallatai gaba ɗaya. Haka nan Majma' Fuqaha Shari'a na America su ma fatawa su kenan cewa ka a rufe masallaci gaba ɗaya, a ɗauki matakai na yadda za a rage ko kuma za a dakatar da yaduwarta ba tare da an abin nan ba. Sannan akwai ɗaiɗaikun malamai wanda suka tafi akan haka a ƙasashe daban-daban. A Sheikh Muhammad Ismail Al-Umrani dan malami ne dattijo tsoho, ya doshi 100, mutumin Yaman. Yana daga cikin ra'ayinsa shi yana ga bai kai abinda har za a rufe masallatai ba, a ɗauki matakai dai za a ɗauka. Muhammadu Al-Hassan Wuljuddado, an san shi cewa malami ne wanda ya tumbatsa a cikin harkar fiqh da sauransu, shi ma yana da wannan ra'ayi. Dan Mauritania ne, Shankiti ne. Irin su Abdullah Sa'ad, irin su As-Sadiqul Ghiryani. Sadiqul Ghiryani shine mufti na ƙasar Libya. Irin Muhammad Salim Dadu Dudu, shi ma har rubutu na ga yayi akan wannan. To banda shi kuma an samu da yawa, Dr. Hakim Al-Mutairi da sauransu, wanda su suna ga Sheikh Abdulrahman Abdul Khaliq, duk su suna ganin cewa to su ma ba za ka tuhume su akan cewa ba san abin da suke yi ba, masu tsokakkiyar ƙwaƙwalwa ne, ba san maslaha ba, ba sa duba maslaha, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. Kuma hatta a duniyance ba duka ƙasashe ba ne suka dakatar da ibada, ba duka ƙasashe ba ne. Hatta a ƙasashen Turan a yanzu a cikin halin da ake ciki, ka ƙasar Jamus, ƙasar Germany sun yadda a yi jam'i a masallatai, illa iyaka kawai sun ba da dokokin cewa abin nan. Duk da cewa ƙasar Germany, ƙasar Jamus ba su ɗauki addinin musulunci a matsayin addini ba official, baya daga cikin addini official, ba kamar ƙasar Belgium ba da ƙasar Holland wanda su sun yarda musulunci addini. A ƙasar cikin addinan ƙasar akwai musulunci, amma ƙasar Jamus babu wannan, ba su yarda cewa addinin musulunci addini ba ne officially. Amma duk da haka sun ba su dama su yi sallah, duk da haka sun ba su dama su yi sallah. Ƙasar Spain sun kira musulmi suka ce in kuna so za ku yi jam'i, za mu ba ku dama ku buɗe masallatanku, amma ga sharuɗan da muke so za ku bi, kaza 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 muke so ku kiyaye, ku je ku yi sallolinku. Ƙasar Spain, duk da yadda ka ga mace-macen ya faru a ƙasar Spain, ba a maganar sa ana. Saboda ƙasashe da yawa a cikin ƙasashen musulmi, Pakistan ba su rufe masallatansu ba, suna ce abin da ƙasar Indonesia ba su rufe masallatansu ba, abin da Mauritania haka. Saboda akwai wannan hatta a duniyancin. Sannan kuma akwai ƙasashen da suka rufe, irin ƙasar Saudiya, ƙasar Egypt, ƙasar abin nan Jordan da sauran ƙasashen Laraba da yawa, Sudan da sauransu, su kuma sun rufe. Saboda yadda aka samu saɓanin a ta fuskar malaman, haka nan su ma a gwamnatocin an samu saɓani a nan. Saboda haka kaga ashe ba abu ne na daga jijiyar wuya ba, ana tuhumar juna ko ana yi wa juna miyagun addu'o'i kamar yadda yake faruwa, a tsine ma wasu shugabanni cewa sun hana sallah, tare da cewa wani abu ne global, duk duniya. Kuma shi wannan da ya dakatar da yin ibada, abin da sallah ba ibada ba, so nake ce ibada, ya dakatar da jam'i ko juma'a, ba shi kaɗai ne faro ba, yana da abin nan. Kuma watakila ba lalle ne sai ya saurari fatawar malamai yayi ba, shi dai ya ga duk duniya an yi, saboda haka shi ma zai yi, ko sai so ko kasu so. Saboda haka in wani abu ya zo irin wannan, kana da ra'ayi, faɗi ra'ayinka, amma kada ya zanto ka ɗauka cewa ra'ayinka shine ƙarshe. In wanda duk bai bi ra'ayinka ba, ko dai baya san addini ko kuma yana faɗa, yana jefa mutane cikin haɗari. Dole ne ka duba cewa duk inda nazila ta sauka za a samu wannan. Idan muka yi maganar tasawur, wanda muka yi maganar sa da farko, a tasawur wanda shine jigo, in ba da shi ba to duk hukuncin da zaka gina zai iya zama a karkace. In tasawur din ya zan a karkace, to hukuncin da zaka gina, abin nan Iyas ibn Muawiya, kamar yadda yake cikin Jami'u Bayan al-Ilmi Fadlihi, yana cewa inna sha'a idza buniya ala a'waj lam yakad ya'tadil. Duk wani abin da aka gina shi akan karkataccen abu to ba zai miƙe ba.
Shi ta kanta corona nan har zuwa yanzu ba a gama fahimtar ta ba. Kullum ji kake ana faɗar wasu abubuwa sababbi. Su alarammomin corona na duniya kullum faɗar wasu abubuwa suke yi. Da farko a zo a ce ba ta kama yara ƙanana, aka da aka ce a'a ashe tana kama ƙanana. Aka da aka ce mutum ya ɗauka zai yaɗa wa mutum uku ne, aka da aka ce a'a zai fi uku, zai kai shida. Ban sani ba an kuma ƙara akan haka ko an rage, ban sani ba. To aka dawo aka ce wasu suka fito suka ce maganar cewa tana zama akan wani object, wani abu wanda za a ɗauka a shafa a taɓa a ɗauka a nan, babu wani abu da yake tabbatar da wannan. Aka dawo ana abin nan, ana jayayya akan wannan. Saboda abubuwa kullum sababbi kake ƙara ji a kanta. To kaga ashe tasawur ɗinta ma har yanzu bai gama kammala ba. Ashe kaga duk wani hukuncin da za a gina ba mamaki nan gaba a zo a gyara a kansa. Saboda bai, saboda an gina shi akan abun bai gama cika ba. Saboda haka nake kira ga 'yan uwana ɗalibai da malamai cewa ya kamata a dubi abin ta fuskar ilimi ba ta fuskar baƙaƙen kalmomi da munanan kalmomi ba. A duba kuma a ga abin da ke maslaha. Idan ya zanto gwamnati inda kake ta yi wata doka ta ɗauki wani ɓangare, to kakka buɗa ma waɗansu malamai da suke goyon bayan wannan ɓangare ka ce gwamnati ta saye su. Kakka ce gwamnati ta saye su, tunda kafin ma su yi wannan wasu sun riga wasu ƙasashen, me yana cewa gwamnati ta saye su? Haka nan wanda bai ɗauki wannan ba, kada ya fito yana cewa mutane ku saba, shi ma ba daidai ba ne. Idan ina da ra'ayin cewa a buɗe masallaci a ɗauki matakai na kare kai, amma a bari a yi jam'i, ba zan fito ba kuma idan gwamnati ce ka a yi in ce sai an yi, wannan ma kuskure ne, kuskure ne, don ba zai haƙaƙa maslaha ba. In za a yi haka rayuwa za ta koma fauda. Saboda haka yana da kyau a dinga duba duka ɓangarori a irin waɗannan abubuwa in sun faru, kada a riƙa ɗaukan abu da zafi. Galibi mu ƙasarmu ban sani ba, ƙarancin ilimin ne ya sa muke haka, tunda ko ina an samu wannan, amma abin a ɗauke shi da zafi, kaji ana tsinuwa, ana wasu miyagun addu'o'i, ana tuhunce-tuhunce, ana jingina wa mutane sifofin da bai kamata ba. Saboda haka wannan ita ce faɗakarwa da na so in yi a ƙarshen wannan karatu, da fatan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana wannan annoba, Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen ta, Ubangiji subhanahu wataala ya sanya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, sawa'un a cikin wannan annoba ko kuma da wasu cututtukan daban, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Waɗanda suke marasa lafiya kuma Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar kuma Allah ya kare su. Sannan daga ƙarshe